A shiga kai tsaye cikin karatun maulidi, wanda bayan an yi karatun maulidi za a cika da karatun haihuwa.
Ba a sa ma yi kuɗin ba.
To daga karatun haihuwa, malamanmu da suka zo za mu ba su dama, za su sa mana albarka ko kuma mu ce su kwashi albarka. To daga su kuma za a shiga fagen masu yaban Annabi Muhammad Rasulullahi, za su dinga su kwane mana wajen. To su ma bayan sun gama, to za a shiga kuma cikin ɗan diwani, masu diwani, wanda kuma su ne za su kai mana har safiya. Bayan an yi sallar asuba an ɗan huta zuwa ƙarfe 7, to su kuma masu madahun dai, masu ishiriniya za su kai mu ƙarfe 12 ko zuwa 11. To daga nan kuma za a yi sallama a sai wata shekara in Allah ya haɗa mu a cikin wannan zaure mai albarka. Ba mu da sana'ar da ta wuce yaban Annabi Muhammad Rasulullah. Ba mu da sana'ar da ta wuce ambatan manzon Allah da salatin manzon Allah. Shi isa zuciyoyinmu suke shauƙi da soyayya da ƙauna mu ga bayyanar wannan wata. Maulan Shehu Ibrahim yana cewa: yuhayyiju hubbihi hilal rabi'ihi, fa fihi tunadi bisururi alhawatif, wa inniya la ta'aruni idza la hizzatu, kazalika in yantiq bi wasfika wasif, jamaluka yunsini ula kullu bahjatin, wa kulli siwa hadha riyahu wasif. Shehu ya ce yuhayyiju hubbihi hilal rabi'ihi, yayin da jinjirin watan Rabi'ul Awwal ya fito ya bayyana, aka ce yau 1 ga watan Rabi'ul Awwal, wallahi wannan jinjirin watan yana motsa mun tsohon ciwon da yake zuciya ta na ƙauna Annabi Muhammad. Saboda a Rabi'i ne yunadi, aka dinga jin ana kira, ana shewa, bisururil hawatif da alhawatif. Alhawatif shine ka ji mai magana amma ba ka san wa ke magana ba. To a wannan zamanin shine waɗannan microphone da wannan speaker. Dan haka mun gode wa Allah. Za mu karanta wani harafi daga cikin harafin diwanin Maulana Shehu. Za mu karanta baiti 1 zuwa baiti 2 zuwa baiti 3, abin da hali ya samu. Sannan mu karatun haihuwa, sannan malaman kuma ba su dama su shiga fagen da ya tara. Za mu duba diwanin Nurul Haqqi, harafi na 4, harafin dali. Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana cewa: jazallahu rabbun nasi khairan Muhammadan, wa ya laita shi'ri ma arumu li Ahmada, fa afdalu khalqillahi qurran Muhammadan, wa akramihim nafsan wa sihran wa mahtida, wa ahsanuhum khalqan wa khulqan wa mantiqan, wa akramuhum qauman wa anda wa ajwada, wa anharu khalqillahi jisman wa malbasan, wa atyabahum hayyan wa maytan wa afyada, wa arhamu fid dunya wa ukhra, wa innahu shafi'ul wara wal kullu lil khawf ar'ada, fa kullun bari'un qala nafsi wa ummati, yaqulu waylu hamidan wa Muhammada, wa ayna khalilullahi ayna kalimuhu, habibi habibullahi mu'ti alwara jada, wa ayna safiyullahi wa ruhuhu, wa abdul al-hashimi tagammada. Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake cewa: jazallahu rabbun nasi khairan Muhammadan. Muna roƙon Allah ya saka wa da shugaba Annabi, abin yaban Allah, abin yaban bayin Allah, da mafi alherin sakamako, mafificin dukkanin sakamako. A tsallako gaba, Malam Muhammad, a tsallako gaba.
Rabbun nas khairan Muhammadan. Allah ya saka wa da mafi alherin mutane, mafificin mutane, da mafificin alheri shine annabi da suna Muhammadu. Ma'anar Muhammadu, abin yaban Allah, abin yaban bayin Allah, wanda Allah ya dawwama yawanci yana yabansa, kuma Allah ya halicci bayi domin su yaba annabi Muhammadu. Ai ta yabansa matuƙar zamani, matuƙar rayuwa, shine ma'anar Muhammadu. To wannan mai suna Allah ya saka mai da alheri. Dalilin da yasa Shehu ya buɗe da Allah ya saka wa da annabi da alheri, a matsayinka na wanda Allah ya saka musulmi, a matsayinka na wanda Allah ya saka ɗan al'ummar annabi, ka san al'ummar Annabi Adamu musulmai ne, al'umma Annabi Ibrahim musulmai ne, al'umma annabi Isa da Musa musulmai ne, duka musulmai ne. Da wannan addini na musulunci duk Allah ya aiko su, la ilaha illallah ne duk Allah ya aiko su. Amma cikin falala Allah da ni'imarsa, kai Allah bai saka ka al'umma Annabi Adamu ba, Allah bai saka ka al'umma annabi Isa ba, Allah bai saka ka al'umma Annabi Ibrahim ba, Allah bai saka ka al'umma annabi wani ba. Sai Allah ya zaɓe ka ya saka ka cikin al'umma annabi Muhammad. Ka san girman wannan al'ummar? Wannan al'ummar ce a hadisin Abu Nu'aym wanda ya rawaita a cikin Hilyatul Awliya. Annabi Musa da ya ga abin da Allah ya yi wa al'ummar na baiwa da falala da rahama da garabasa da arziki. Annabi Musa ya dinga roƙo, ya ce, ya Rabbi, ya Ubangiji, na ga wata al'umma wanda wannan al'ummar su ne al'ummar ƙarshen zamani, kuma su ne al'ummar da za su fara shiga aljanna. Sai Annabi Musa ce, ya Ubangiji, ina roƙon wannan al'umma a saka min ita ta zamanto al'umma ta. Sai kaji Allah ya ce, ya Musa, la wallahi, haka ba za ta taɓa yiwuwa ba. Tilka ummatu Ahmada, wannan al'umma ce ta annabi Ahmadu. Annabi Musa ya ƙara bankaɗawa a cikin halarar Ubangiji, sai ya ga wata al'umma za su yi zunubi guda ɗaya, za a rubuta musu ladan zunubin guda ɗaya, kuma ba za a rubuta musu ladan zunubin a lokacin da suke zunubi ba, sai an ba da aƙalla sa'a awa guda, ana jiran awa 6, sai an ba wa mutum aƙalla awa 6. Allah ya ƙara lafiya. Ana jiran ko mutum zai ce astaghfirullah ya nemi tuban Allah. In aka ba ka awa 6 aka ga baka nemi tuban ba, sai wannan ajiru ko sai ya yi shawara da raqibu, to mutumin har yanzu ya zunubi ga shi kuma bai tuba ba, shin a rubuta mai? Raqibu ne ce a ɗan ƙara mai lokaci, za a ƙara mai lokaci, a to a rubuta mai ne, sannan a rubuta maka guda ɗaya ladan zunubi. Sai Annabi Musa ya ga shi kuma al'ummarsa ba haka aka yi mata ba, mutum yana yi za a zarta. Sai ce, ya Ubangiji, ij'al li hadhihi umma, ka sanya wannan al'umma ta kasance al'umma ta. Allah ya ce mai tilka ummatu Ahmada, wannan al'umma annabi Ahmad ce. Lallai. Sannan Allah ya ƙara lafiya. Sannan falala ta biyu shine idan ko mutum ya aiki alheri guda ɗaya, idan mutum ya aiki alheri guda ɗaya, za a rubuta mai lada guda 10 a aikin alheri, kuma ba tare da an nemi shawara a cikin ba a cikin wannan. Sai ya ga wannan al'umma ya ce, ya Ubangiji, ij'al li hadhihi al-umma, ka sanya mun wannan ita ce al'umma ta. Allah ya ce tilka ummatu Ahmad, wannan al'umma annabi Ahmad ce. Haka aka yi ta sifanto da zayyano wasu falaloli na al'ummar manzon Allah. Ƙarshe Annabi Musa duk da kambun nan nasa na annabta yana cikin ɗaya daga cikin ulul azmi da rusul. Ya ce, ya Ubangiji, ni ma abin da nake so, ij'alni min ummati Ahmada, abin da nake so ni ma ka sanya ni ɗaya daga cikin al'umma annabi Ahmadu nan.
Sai kaji Allah ya ce, ya Adam, ya Musa, inni istafaituka bi kalami wa bi risalati wa khudh ma ataytuka kun min shakirin. Min keɓance ka da aike, min keɓance ka da annabta, to ka riko da abin da muka baka na annabta, ka kasance cikin masu godiya Allah. A nan ne Maulana Shehu Ibrahim yake cewa tamanna kalimullahi law kana wahidan min ummati khairil khalqi zaka maqalu. To wannan shi ne ma'anar jazallahu rabbun nas khairan Muhammadan. Allah ya gama wa al'umma, dukkanin al'umma alheri da arziki da annabi Muhammad. Annabi shi ya zo ya nuna maka Allah a lokacin da baka san Allah ba. Annabi shi ya zo maka da imani a lokacin da baka san imani ba. Annabi shi ya zo maka da sunna a lokacin da baka san sunna ba. Annabi shi ya zo maka da alqur'ani a lokacin da baka san alqur'ani ba. To shin ba za ka gode wannan annabin da ya zo maka da wannan alherin ba? Annabin nan, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Duk saboda wannan annabi Allah ya sanya ku, ya bibita ku, ya sanya ku a cikin mafi alherin al'umma. Lalle wannan annabin ya cancanci a gode mai, a nemi Allah kuma ya gode mai, domin mu ba mu da bakin da za mu iya gode wa annabi, sai dai mu roƙi Allah ya gode wa annabi. A wani hadisi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, hadisi ne manzo Allah yake cewa man qala jazallahu anna sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khayran lima huwa ahlihi maratan wahidan ataba 70 malakan fi kitabi ajriha. Dukkanin mutum da ya ce Allah ya saka wa annabi da mafificin alheri, ka faɗi wannan kalmar, Allah ya saka wa annabi da mafificin alheri, to Allah zai halicci wasu mala'ika guda 70, wanda wannan mala'ika guda 70 ɗin za su ta rubuta maka lada, su ta rubuta maka lada, a ce har Allah ya gajiyar da su da rubuta maka wannan ladan, saboda ka ce Allah ya saka wa annabi da alheri. Dan haka ɗan uwa mu ce Allah ya saka wa annabi da alheri, Allah ya saka wa annabi da alheri, Allah ya saka wa annabi da alheri, Allah ya saka wa annabi da alheri. To a nan ne Imam Al-Fazazi yake faɗi a cikin Ishiriniya, shi ma yake cewa tabaraka rabbul amma na bi ba'ihi wa ahada ilaina rahmatan min sama'ihi rasulan shafa'a du'ana bi shafa'ihi aw bi dawa'ihi jazallahu khairan nasi khaira jazaihi fa asaruhu anwaruha tataballatu. Yace tabaraka rabbu, ya Ubangiji ma'abocin girma da ɗaukaka, wanda kai ne ka game mu da baye-bayen da albarka annabi Muhammad, wa ahada ilaina, kuma ka shiryar da mu da annabi Muhammad zuwa annabi Muhammad, wanda annabin nan ya zo mana rahmatan, rahama ne min sama'i da Ubangiji, rasulan, shi wani kasaitaccen annabi ne wanda Allah bai taɓa annabi kalarsa ba, wanda Allah yake jin nauyinsa, wanda Allah baya ambata sunansa mujarradin suna, sai ka ji Allah ya yi kinaya. Zaka ji Musa, Allah ya ce ya Musa. Zaka ji Ibrahim, Allah ya ce ya Ibrahim, kuma biya ke ne. Zaka ji Yaqub, Allah ya ce ya Yaqub. Dawud ya Dawud, ya duka zaka ji ya ke ne Allah ya kira mujarradin suna, amma annabi Allah bai haka ba. Sai dai ka ji ya ce ya ayyuhal mudassir, sai dai ka ji ya ce ya ayyuhal muzammil, sai ka ji ya ce ya ayyuhan nabi, sai dai ka ji ya ce ya ayyuhar rasul, sai dai ka ji ya ce Muhammadu Rasulullah. Duk inda ya biyo sunan manzon Allah zaka ji girmamawa ne isa da kasai da a ciki. To wannan shi ne wannan annabi shafa'a du'a'ana, wanda ya warkar da dukkanin cututtukan mu bi dawa'ihi, da maganinsa sallallahu alaihi wasallam. To mahallin shahidi jazallahu khairan nasi khaira jazai, Allah ya saka wa da mafi alherin mutane, shine annabi Muhammad, mafi alherin sakamako, wanda asaru gurabun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam anwaru da hasabi hasabinta ta taballatu take haskaka.
Shi ne ma'anar wannan baiti cewa jazallahu hubbun nas khairan Muhammad wa ya laita shi ya kai can waƙa ta da ya sanar da ni ma arumu abin da nake hankoro na samu da Ahmada na shiga fadar Annabi Ahmadu. Shehu ya ci gaba da cewa fa abdalu khalqillahi quran Muhammadan wa akramuhum nafsan wa sihran wa mahtida. Fa abdalu khalqillahi, kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam afdalu khalqillahi. Wallahi tunda Allah yake halitta bai taɓa yin irin Annabi Muhammadu ba. Shi ne mafificin dukkanin halitta Allah baki ɗaya. Ba a maganar wani, ba a maganar wani, kowa da kowa Annabi ne shugabansa. Annabi ya rako, Annabi ya biyo. Da ba dan Annabi da ba ni shi. Ƙarshen annaba, ƙarshen muƙami da matsayi ka ce annabawa da mala'iku. To su ma annabawan da ba dan annaba da babu su. Shine can Shehu radiyallahu ta'ala an yake cewa, yake ce mana Allah ka yi salati ga shugaba Annabi Muhammad Rasulullahi, wanda laulahu da ba dan shi ba da mu mushkila, da wallahi an samu matsala a duniya da lahira. A wani lokaci ne mata a jaba bi bala, a wannan ranar da manzon Allah ya amsa da bala, ranar da Allah ya tara rayukan halitta Allah baki ɗaya, ranar alastu bi rabbikum, Allah ya tajalli, tajallin Allah na farko a halitta ga halitta. Ranar Allah ya tajalli rayuka, al'arwahu junudun mujannada ta manzon Allah. To a wannan lokacin Allah ya tajalli ya tara rayuka, ya ce alastu bi rabbikum. Arwahu ta annabawan Allah baki ɗaya, kowane ruhi ya ƙi motsa, yana cikin magagin bacci, bai san halin da ake ciki ba. Sai kawai aka ji wata ƙasaitacciyar murya ta motsa, sai kaji an ce bala. Sai Allah ya ƙara amsawa alastu bi rabbikum. Sai ka ji wata ƙasaitacciyar murya ta motsa ta ce bala. Allah ya ƙara alastu bi rabbikum. Sai ka ji wata ƙasaitacciyar murya da ƙasaitacciyar amsa ta amsa ta ce bala. Anta rabbuna, wallahi kai ne Ubangiji. Sai aka tashi annabawan nan fa, sai ka ji annabawa su ma sun fara bala bala bala. Ai babu wani rai da zai iya ɗaukar tajallin Ubangiji kuma Annabi Muhammadu ba. Annabi ne ya ɗau tajallin Ubangiji a wannan lokacin. Shi kuma bayan ya ɗauka sai ya saisaita shi ga sauran annabawa, sai Annabi kuma yi wa annabawa tajallin zatinsa, sai annabawa kuma suka iya ɗaukan wannan tajallin. Sallallahu alaihi wasallam. To Annabi sallallahu shi ne mafificin dukkanin mutane. Sallallahu alaihi wasallam. Tsoron gaba ɗaya fa Muhammad shi ne abin yaban Allah, abin yaban bayin Allah. Wa akramuhum nafsan, Annabi ya fi dukkanin halitta tsarkin rai, tsarkin rai. In kana neman mai tsarkin rai wanda ya fi kowa tsarkin rai, in ka samu Annabi Muhammad an kai ƙarshe. Wanda duk wani rai mai tsarki in ka duba daga Annabi ne. Wasihiran, Annabi ya fi kowa girman surkunta, surkunta, sirkan Annabi sun fi na kowa. Shin wane ne mai sirki irin Sayyidina, waye mai sirki irin Sayyidina Abubakar a duk duniya in ba Annabi Muhammadu ba? Waye mai sirki irin Sayyidina Umar a duk duniya in ba Annabi Muhammadu ba? Waye mai sirki irin Sayyidina Usman a duk duniya in ba Annabi Muhammadu ba? Wane ne mai sirki irin Sayyidina Ali a duk duniya in ba irin Sayyidina Ali in ba Annabi Muhammadu ba? To ka gaya mun bayan Annabi a zamani waye kai waɗannan guda huɗu? To haka in ka zo surkunta, to sarakuta ma ta Annabi ta fi ta kowa. Wa mahdidan, haka nan asali, in kana neman wanda ya fi kowa asali, asalinsa ya fi na kowa tsarki, to in ka zo wajen Annabi ka kai makura. Ka gane asalin kuwa? Wannan asalin nasa ne fa can a hadisul qudsi Allah yake cewa kuntu khanzan makhfiyan lam u'raf fa ahabbtu an u'rafa fa khalaqtu al-khalqa fa ta'arraftu ilayhi. Sai kaji Allah ya ce fa bi arju.
Cewa Allah ya ce a cikin hadisin kudusi, na kasance wata taska wadda take koyayya wanda babu wanda ya sani. Sai Allah ya ce fa ahabbtu an urafa, sai na so da a sani, in ji Allah. Abinda Allah ya fara shi yasa an gina duniya akan soyayya. Allah da lokacin da ya tajallin a san shi soyayya da ya so, sai ya halicci masoyinsa Annabi Muhammad. Da haka duniya tana tafiya ne akan su gabaki ɗaya. Ya ce to sai na nufi da asali, sai na so da asali, fa khalaqtul khalqa, sai na halicci wata halitta, wata halitta ne ta fi kowa, fa taqarrabtu ilayhi. A lokacin ba wanda ya sani, sai na sanar da wannan halittar da na halitta, sai na sanar da ita kaina. Kaga ba annabi shi da Allah ya san Allah. Addaba ni rabbi wa ahsana ta'dibi, ni Ubangiji na shi ya mun ladabi kuma ya kyautata ladabi. Sai ka ja Annabi sallallahu ya ce a cikin hadisi kuma sai ce fa bi arifuni, to da wannan halitta aka sani. To waye wannan halitta? Shine Annabi Muhammad. Sai cewa ai fa bi Muhammad, ai da Annabi Muhammad aka san Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine asali. To za ka ji irin zagaye kuma da aka dinga yi, aka dinga yi ta ɗaukar fil adwari iz kana wahdahu bi izzin wa tashrifin wa sirrin mumahhas. Allah ya dinga juyawa daga wannan tsatso zuwa wannan tsatso, daga wannan tsatso zuwa wannan tsatso. Shine Abbas, sayyidina Abdullahi Abbas, sayyidina Abdullahi bin Abbas yake fassara wata kallu baka bisadi, yake cewa min nabiyyin ila nabiyyin hatta akhrajtuka nabiyyan. Ya Rasulullahi, kayi ta jujjuyawa daga annabi zuwa annabi zuwa annabi, har Allah ya fitar da kai annabi shugaban annabawa. Waye irin wannan? Ka fahimta? Wannan girman ne Imamu Tirmidhi ya yi ruwaya a cikin sunan ɗin shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Wasil bin al-Asqai yake cewa inna Allah astafa min waladi Ibrahim Isma'ila, wastafa min waladi Isma'ila bani Kinana, wastafa min bani Kinana Quraish, wastafa min Quraish bani Hashim, wastafa min bani Hashim, wa ana khayruhum nafsan wa ana khayruhum baitan. Allah ya yi zaɓi daga ‘ya'yan Annabi Ibrahim, ya yi zaɓi, ya rairayo, ya tankaɗo, ya ga ba inda ya dace a saka hasken Annabi Muhammad sai a cikin Annabi Ismail. Sai aka sa hasken Annabi a cikin Sayyidina Ismail. Daga cikin Annabi Ismail, bayan zamani da tura, sai Allah ya yi zaɓi, ya tankaɗo, ya rairayo, wai a ina ma za mu saka hasken manzon Allah ne? Sai ga ba wata ƙabila da ya kamata a sa hasken manzon Allah sama da a sa ta a cikin ƙabilar Bani Kinana. Haka nan daga cikin Bani Kinana aka rairayo, aka tankaɗo, aka ba inda ya kamata a sa Annabi Muhammadu sai a cikin Quraishi. To daga nan aka ƙara rairayowa, aka ƙara tankaɗo, aka ba inda aka ga ya kamata Allah ya sa annabi sai a cikin Bani Hashim. To daga cikin Bani Hashim kuma Annabi ya ce Allah ya fitar da ni daga cikin Bani Hashim. Wa ana khairuhum nafsan wa baitan, na fi dukkanin al'ummar duniya farkonta da ƙarshenta tsarkin gida da tsarkin rai. Raina ya fi nasu, gidana ya fi nasu. La ta tasha'abu shu'batan illa kuntu fi khairihima. Allah bai taɓa yin wata al'umma guda biyu ba, wata ƙabila guda biyu, sai face Allah ya sanya annabi shine mafi alherin wannan ƙabila. Sannan Allah bai taɓa yin wani gida guda biyu ba, sai face Allah ya sanya gidan da annabi zai fito shine mafi alherin gida. Allah bai taɓa yin uwaye guda biyu ba, sai face Allah ya sanya mahaifiyar da annabi zai bayyana a cikinta ita ce mafi alherin uwa, sallallahu alaihi wasallam. Haka Allah ya yi zaɓi. To shi ne wa akramihim nafsan wasiran wa mafiya, ya fi kowa tsarkin rai, ya fi kowa tsarkin suruta, ya fi kuma kowa tsarkin asali, sallallahu alaihi wasallam. Ka fahimci wannan? Abin da zai bayyana maka annabi shi ne mafificin kowa, shi ne rahama Allah baki ɗaya, kuma shi ne rahama na dukkanin talibai baki ɗaya, shi ne mai ceton dukkanin halitta, shi ne shugaban ‘ya'yan Adam baki ɗaya.
Da Adam da wanda ba Adam ba suna ƙarƙashin tutar Annabi Muhammadu. Shi ne cikamakin annabawa, shi ne jagoran annabawa da manzanni. Addininsa shi ne mafificin addini, al'ummarsa ita ce mafificiyar al'umma wanda Allah ya saka a ban ƙasa. Shi ne farkon wanda zai fara shiga aljanna, kuma al'ummarsa su za su fara shiga aljanna akan kowane mutane. Shi ne farkon mai ceto, kuma al'ummarsa su ne farkon ababen ceto. Shi ne kaɗai Allah ya ba wasila, shi ne wanda Allah ya girmama shi, wanda girmamawan ba a yi wa wani, wanda Allah ya ɗaga lambarsa. Mai kiran sallah, kiran sallarsa ba zai inganta ba sai da Annabi Muhammad. Mai shiga musulunci, shiga musuluncinsa ba zai tabbata ba sai da Annabi Muhammad. Mai iqama, iqamarsa ba za ta tabbata ba sai da Annabi Muhammad. Sannan a komai sallar da baki ɗaya tajallin zatin abin da ke bayyana wa Annabi Muhammad shi ne. Can zaka ji wato a mai waƙa yana cewa, Hassan bin Sabit yana cewa: wa shukka lahu min ismihi li jillahu fazul arshi mahmud wa hadha Muhammad wa damma ila wasfi nabi ismi idza qala fil khams al mu'adhdhin ashhadu. Shi sunan annabi ma tun farko ka gane annabin ba kada kowa ba ne, shi ne mafificin kowa. Sunansa daga cikin sunan Allah, Allah ya sako shi, kuma shi ne wanda ba mai kiran sallar da zai kira face sai ya shaida da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idan haka annabi shi ne mafi alherin dukkan mutane baki ɗaya. Za ka ji Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana ta maimaita wannan suna Muhammad, Muhammad. Shi wannan suna fa, wannan suna arzikinsa ya kai, wannan suna girmansa ya kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani gida da za ka tarar da akwai mai suna Muhammadu face wannan gidan arzikinsa ya dawwama, kuma arzikinsa kullum ya ƙaruwa yake, ƙaruwa yake bayan ƙaruwa, ƙaruwa yake bayan ƙaruwa, kuma Allah ba zai taɓa jin arzikin wannan gidan ba matuƙar gida akwai Muhammadu. Kuma wannan mujarrabi ne, duk gidan da Muhammadu ka duba, wallahi duk matsatsi da duk tsanani sai ga wasu sun fita, saboda me? Allah yana kishin wannan suna. Wannan sunan ne fa, saboda Allah ya bayyana maka yayi duniya dan manzon Allah ne. Yayin da Allah ya yi bayyana da wannan halitta, sai ya ce to za mu yi halitta. Wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifatan ko? To ai khalifan, ka gane khalifan Annabi Muhammadu ne. Kai kake ganin Adamu malamin tafsiri, Annabi Muhammad shine khalifa din. Wa walidin wa ma walad. Dan haka da aka yi shirin tajallin, sai Allah ya ce to da za a haɗa, da za a yi Adamu, da za a kera Adamu a siffar Muhammadu za a kalla. Ni ba Adamu nake kallo, Muhammadu nake kallo. Sai aka yi kansa mimun, kafaɗa sahabun, cibiyar mimun, ƙafafuwan sadalu, sai kaga Muhammadu ta fita. Ka san saboda wannan Allah ya ce ya fifita ka kan kowa? Saboda haka ne Allah maɗaukakin sarki ya baka wato abin da bai ba kowace halitta, kuma ya bayyana maka cewa shi ɗin Allah shi ne yake son annabi, kuma shi ke kare Annabi Muhammad. Dabbobi in ka dubi surarsu, ya surarsu take? Zai ga surarsu ta bayan Allahu jalala ce ko ba jalala ba ce? Ba sai ya yanke, ya haɗa mu, ya haɗa mu, ya kera mana su, ya haɗa su lalle ta kawai mu yanka mu ci, amma na yanka ɗan adam, ai ba za a yanka Annabi Muhammad. Ai jalala ta magana ce Allah, duk abin da Allah ya saka jalala Allah ta saka mai, to za ka ga ai ko zakiran da suke zikiri sosai, duk mutumin da bai riƙe salati ba, wallahi in mutum ya ce zikiri zai riƙe sosai, to zai fama da talauci. Allah ke ai ne idan ka zo gidan Annabi Muhammad, ka zo ni ke wani da salati, sai ka ga Allah ya warware abubuwa. To shi sa Allah ya sauka mana dabbobi ya ce ta yankawa mana shi.
To Allah madaukakin sarki, ko wutar jahannama ba za a shigar da ɗan wuta wuta ba sai an canja surarsa daga wannan surar Muhammadu an mai da ita wata sura, sannan za a shigar da wuta a ɗan ƙona shi. In Allah ya yi zai fito. Kishin Allah da Annabi Muhammadu kenan. Kuma ta inda za ka gane Allah yana son Annabi, yanzu an zo dukanka, ta ina za ka kare? Da me za ka kare? Da hannu ko? To in ka duba hannunka ba kai kake karewa ba, Allah ne yake karewa. A gani ko? Allah ne yake karewa. Duk inda za a daka ƙarshe hannu za ka ko kafa. To duk ba kai kake, Allah ne yake kare Annabi Muhammad. Wa min nurihi nurul buduri tafarra'a. Nurika al-kull wal wara ajza'u. Huwa al-kullu minhu al-kullu batinan wa zahiran. Wa bahru suhu ma lana fihi mashrab. Duk abin da gani daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To dan ka girman Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai. Allah ya saka wa Annabi da alheri. Albarka manzo Allah. Sai ya ce wa ahsanu khalqan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi dukkanin halitta kyawun ɗabi'a. Khalqan, halitta. Halittar manzon Allah ta fi ta kowa. Wa khulqan, haka nan ɗabi'un manzon Allah sun fi na kowa. Ba ka ji abin da Allah ya ce ba, wa innaka la ala khuluqin azim. Ayyamu makhluqun sana'aka ba'da ma asna ala akhlaqika al-khallaq. Ai duk wani yabo ya kare a cikin nan, wa innaka la ala khuluqin azim. Shine mai yabo yake cewa wai yanzu Allah ya ce Annabi hakika kai ne ka tattare dukkanin ɗabi'u. Duk wata ɗabi'a tana tattare da babu wata ɗabi'a ba a cikin kai take ba Rasulullahi. Duk wani kyau a cikin kai ya Rasulullahi. To yanzu wani mai yabo ne kuma zai zo ya magana? Mawaƙi ya ce to yanzu mai yabo a yabon makhluqun, shin yanzu abin halitta zai nufi sana'a ka yabanka ba da ma asna ala akhlaqika al-khallaq, bayan al-khallaq ubangijin halitta asna ala akhlaqika yayi yabo a cikin wato ɗabi'unka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To me kuma kowa zai ce? A kowa ne sai dai zai faɗa abin da ya faɗi. Kowa sai dai zai faɗa abin da ya faɗi. Shine zaka ji Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana cewa shi inda Allah bai halicce shi ba ma, bai yi shi malami ba. Inda Allah bai yi shi malami ba, Allah bai yi shi bai san larabci ba, Allah bai yi shi bai san waƙa ba da yadda ake waƙa, Allah bai yi shi yadda zai iya yin wani yabo ba. Shehu Ibrahim ya ce ni suna yabo Annabi Muhammad. Sai ka ce ta yaya zai yaba Annabi? Sai ka je yana ce maka wa in kun lam uhsin madiha Muhammadin usawwidu awraqan bi hubbika ulimi. In a ce ban iya yaban Annabi ba, ban iya kyautata yaban manzon Allah ba, to wallahi sai na yabo. Ya ce to ya za ka yabo? Sai ya ce usawwidu awraqan, wallahi fararen takardu zan sa a kawo min, ana kawo min, a kawo min tawada, na fara na jika, na jika, na jika. Kuna tambaya ta barhama na bai ya ce yabo, yabo. Sai me? Ba nufi ne abun ba, yabo nake. Allah ya saka Annabi da alheri. Da haka masu yabo ai ta yabo, da yabo ake samun komai. Shehu yana ce mana salatan wa madahan minhu qad sirtu jailama. Da salatin Annabi da nake, da yaban Annabi da nake, da shi ne na zama jailamu wata tauraro a cikin halittar Allah. In ka riƙe salati, ka riƙe yaban Annabi Muhammad, ba inda ba za ka je ba. Allah ya saka Annabi da alheri. To a ɗabi'a, a halitta Annabi ya fi kowa, a ɗabi'a Annabi ya fi kowa. Waman dikan hakan nan a furici da zance, Allah bai taɓa yin irin Annabi Muhammadu ba a zance. Shi ne mai daɗin zance kuma mai daɗaɗarwa a cikin zance sallallahu alaihi wasallam. Shi ne wanda in yana magana, shi ne wanda in yana magana babu surori a cikin zance. Shi ne wanda in yana magana babu surori a cikinsa. Annabi ne yake magana, zai yi magana a cikin taron Hajjatul Wada sama da mutum 10,000, amma shi kaɗai yake magana, babu microphone, babu mai ɗaga sauti.
Ba mashin, ba microphone, ba ni daga sauti. Haka annabi za ka ji yana magana. Kuma maganar manzon Allah na farko yana jin a daidai, na tsakiya yana jin a daidai, kuma na ƙarshe yana jin a daidai. Na farko bai fi na tsakiya ji ba, na ƙarshe bai fi na tsakiya da na farko ji ba. Haka sautin annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma sautin annabi shine wanda duk wanda ya ji kiyaye shi yake, ba a manta shi, sallallahu alaihi wasallam. To dan haka a furuci da zance, zancen annabi ya fi na kowa, daɗin sautin manzon Allah ya fi na kowa. Wa akramuhum qauman, kuma al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da jama'ar da manzon Allah ya fita, jama'ar manzon Allah da kabilar manzon Allah ta fi kowace kabila, ta fi kowace al'umma, sallallahu alaihi wasallam. Wa anda wa ajwada, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi dukkanin halitta iya baiwa, ya fi dukkanin halitta iya kyauta. Wa atharu khalqillahi jisman wa malbasan, annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafi wato tsarkin dukkanin halitta Allah, shine mafi tsarkin dukkanin halitta. Allah bai taɓa mai tsarki ba irin annabi Muhammad. Tsarkin jiki da tsarkin ruhi da tsarkin rai, Allah bai taɓa yin irin annabi ba, sallallahu alaihi wasallam. Ka fahimci Allah bai taɓa yin irin annabi ba tsarkin jiki da tsarkin rai? Ai mun ji, mun ji a Hausa kai ma sama za ka. To Allah bai taɓa mai tsarki na jiki irin annabi ba. Shi ne za ka ji wasu ‘ya'yan rashin albarka da arziki suke cewa wai an samu wani abu a jikin kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda lalacewa da rashin arziki. Allah bai na halitta Allah yau ga jinin ka ya zo jikina, jini na ya zo jikinka, na ka sai kai haƙuri, kai ma kuma mutane sun suna kuyi da lalata. Haka duk annabi ya tabbatar. Shi ne a hadisin Bukhari manzon Allah kaki zai yi ya tofar, amma ba a hadisin ruwaya ce mai ruwaya ce kadu ya qatatuluna, kadu ya qatatuluna. Ka gane irin yadda.